Da farko, ita walima sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi mai tsira da amincin Allah ya ga Sayyidina Abdurrahman ibn Aufin radiyallahu anhu, ɗaya daga cikin goman da aka yi wa albishir da aljanna, yana taka doron ƙasa. Sai ya ga lalle a hannunsa, sai ce, "Wannan lallen fa?" Sai ya ce, "Ai aure na yi." Sai ce, "To aulim walau bi shatin, ka yi walima ko da da akuya guda ɗaya ne." To tun daga nan walima ta sami matsayi a shari'a. To ita walima idan an yi aure akan yi ta, kuma tana daga cikin abin da shari'a ta tsara na maganin talauci, shine poverty alleviation. Ana yin walima in an yi haihuwa, ana yin walima in an yi tafiya wani gari an dawo, ana yin walima in an yi rashin lafiya an samu sauƙi, ana yin walima in an yi sabon gida, ana yin walima kawai don badan garshi. To wannan in an yi, abubuwa ne da ake ba mutane su ci abinci wanda za a daɗe in ana irin wa'annan, za a daɗe ba a samu wanda zai ce ya daɗe bai ci abinci ba. To Musulunci ya tsara ta. To sannan wanda za su zo walima za su zo ne don su taya wa'anda suka yi aure murna. In ka faranta wa ɗan uwanka musulmi rai, shi ko Ubangiji subhanahu wata'ala zai faranta maka, amma da aljanna. Saboda haka nake fatan Allah ya sa mun zo ne don mu taya su murna, mu kuma don Allah ya faranta mana mu ma da aljanna. Sannan ana yi wa ango da amarya nasiha a lokacin yin walima, a nemi musu fatan alheri. To ni nasiha ta ta farko shine da ango da amarya su riƙo da sinadari wanda ba a nasara a rayuwa sai da shi. Wannan sinadarin shine haƙuri. Hudda tsakanin yaro da ubangida, in ba wannan sinadarin ba za a yi nasara ba. Hudda tsakanin malami da ɗalibi, ba za a yi nasara ba sai da sinadarin haƙuri. Hudda tsakanin miji da mata, ba za a yi nasara ba sai da sinadarin haƙuri. Tsakanin abokin hulɗa da abokin hulɗa sai da haƙuri. Tsakanin talaka da mai mulki sai da haƙuri. Babu wani abu a duniya da za a yi nasara in wannan sinadarin bai shiga ba. Kuma ina gaya wa ango da amarya cewa yau da gobe ita ce takan sa amare amarya. Ba abin da yake riƙe aure sai haƙuri. Daga inda muke nan, da za a duba gidaje daga nan har in kai gabar zuwa Gunduwawa, in kai yamma har zuwa Rimin Gata, in kai kudu har zuwa Ɗangwauro, in kai arewa har zuwa Multara, to ba wani gida da soyayya take zaune da su, haƙuri ne yake zaune da su na zaman tare. To wannan ita ce nasiha ta ta farko. Nasiha ta biyu, Ubangiji ya gaya mana tsarin halittar mace da namiji da ya yi akwai hikima a ciki. Ya yi mutum namiji, matarsa ma mutum. Ba a yi mutum namiji matarsa godiya ko taguwa ko saniya ko jaka ba, sai aka yi so shi namiji ya zama mahallin kwanciyar hankalin mai ɗakinsa, sannan mai ƙaunarta ko mai jin tausayinta, to ya zama namiji na gari. Ita ma mace ta zama mahallin kwanciyar hankalin mijinta, sannan mai ƙaunarsa, mai kuma jin tausayinsa, ita ma a nan ta zama mace ta gari. To idan namiji ya hau kan wannan, ita ma macen ta hau kan wannan, to kuma sai a samu abin da za a ɗora a kai. Dama wannan duwatsun murhu ne. Abin da za a ɗora a kai shine isari. Isari shine wanda da Turanci ake kiransa altruism. Altruism, ka fifita maslahar wani akan taka. Shi namijin in an samu wannan ukun zai zama ya fi son maslahar matarsa ta tabbata fiye da tasa, ita kuma ta fi son maslahar mijinta ta tabbata fiye da tata. To in an samu wannan.
Shine za a sami al'umma ta zama ta gari. A kasuwa za ka ga babu algus, babu cin ƙazamar riba. A mulki babu danniya, a makotaka ba cin mutunci, a leburanci babu mai yin taba ko ya dinga almundahana wajen aiki, ba wanda zai wannan, saboda gidan aure akwai wannan principle of altruism ya mamaye al'umma ga baki ɗaya. To wannan nake fatan a samu ya tabbata. To sai kuma ita amarya, ita kuma abin da ake so da ita ta samu abu biyu. Ɗaya shine kar ta yi rainuwa ga duk abin da mijinta ya bata. In tana buƙatar abu 100 sai mai gidanta ya bata ɗaya, to ta gode wa Allah, ta ce Allah ya sa masa albarka, Allah ya sa wa abin albarka, kuma Allah ya saka mai gidan da alheri. Abin da yasa ake so mace ta sabu da gode wa abin da mai gidanta yi shine don ta kaucewa yi masa butulci. Akwai ranar da Annabi alaihi salam ya yi sallar Idi, da ya idar sai ya huɗuba. Bayan yana huɗuba sai a ga ya dafa kafaɗar Bilal radiyallahu anhu, sai Bilal ya dinga tafiya baya inda sahun mata suke, yana tafa da kafaɗarsa. Da ya zo sai ya ce, mata ku yi sadaka, mafi yawan 'yan wuta mata ne. Duk wanda yake gurin sai da hankalinsa ya tashi, domin sun san baya faɗa son zuciya. Salama aka rasa yadda za a yi, sai wace mace ta miƙe ta ce, ya Rasula, me zai jawo haka? Sai ce abu biyu: ɗaya, suna butulcewa abokin zama; na biyu, suna yawan batsar baki. Saboda haka maganin wannan shine mace kar ta rainuwa akan abin da mijinta ya mata, to sai ta kuɓuta daga wannan abin da zai jefa ta a wuta, sai Allah ya kauda ita daga wannan. Abu na biyu shine ta zama matan na tuba da Bahaushe yake faɗa. Ma'anar wannan shine duk lokacin da mijin ya taso, daman shi ruwan zafi ne, yana tafasa yana zaɓalɓala, ita kuma ruwan ƙanƙara ce. Yana tasowa sai ta ce da shi, Allah baka haƙuri, ayi haƙuri, abin da ake magana in Allah da ba za a sake ganin sa ba. To ko na irin iblis ya sauka daga wannan. To wannan shine shawarar da nake bawa amarya. A ƙarshe abin da nake jan hankali a kai shine wato ɗaukan aure ibada kamar sallah. Yanda ake bin Allah a sallah, haka ake bin sa a aure, haka ake samun yardar Allah a cikin aure. Saboda ka duk abin da mai gida zai wa iyali na ɗaukan nauyi, to yi da wannan manufar, sai Allah ya ba shi lada. Ba kuma inda mutum zai zuba kuɗinsa a duniya, ko me za ka yi, Allah ya baka lada kamar yadda ka ci da iyalinka, Allah ba zai ba sai wannan ya fi komai lada, saboda shi wajibi ne kuma yau da gobe ake yi. Saboda haka duk lokacin da mutum zai yi shi da iyali, ya ƙara jaddada niyya cewa zan ba su ciyarwar da shari'a ta ɗora kuma saboda Allah, to sai Allah ya ninka mutum lada. Sannan ya kuma je tausayinta, domin da ƙashin haƙarƙari na sama aka yi ta akan tare take, sai ya ji tausayinta. In ta zo ta kuntuka masa wani abu marar daɗi, to sai ya tuna ai da ta kyautata masa, to kyautata da ta yi ta da sai ta yi belinta akan kuskuren da ta yi, kamar da Annabi alaihi salam ya ce, la yafrak mu'minun mu'minatan in kariha minha khuluqan radiya minha akhara. Kada mumini ya ki yar uwarsa mumina, in ta zo da ɗabi'ar da baya so, to ya ta yi masa wadda da yake so, to sai ya haƙuri akan wannan. Ita kuma ta sani miji yana da haƙƙi a kanta mai ƙarfi, wanda Annabi alaihi salam yake cewa da za a umarci makhaluki yi wa ɗan uwansa makhaluki sujada, to da mace za a umarta ta yi wa mijinta sujada. Saboda haka yana da haƙƙi mai ƙarfi a kanta. Ko kiyama aka je, ba mahaifinta Allah zai tambaya ba, mijinta zai tambaya. Saboda haka ta daure ta bi mijinta, ta alkinta dukiyarsa, ta kare mutuncinta, ta zama mai sanin ciwon kanta, ta zama wato mai kamewa. Wannan su ne abin da za a yi, kuma tare da cewa an yadda cewa ibada ake. Saboda haka abin da nake roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, waɗannan auraraki da aka yi, Allah ya sa albarka a cikinsu, Allah ya ba da zaman lafiya, Allah ya kawo zuri'a saliha ɗayyiba kasira,